Sunanka ma ba na so. Ba na son in ji sunanka. Ko su ko me sunanka ma ba na son gashi.
Abdul din naki wanda yake tsananin so da ƙauna, kin fice ba za ki iya rayuwa in babu ni ba. Wannan fa shine daren mu na farko, ko kin manta ne? Daren da ake samun dimbin lada, daren da muka yi matanaji sosai. Ki ce amma za ki mun haka a wannan daren?
Wannan shine daren farko mafi muni a rayuwata, kuma shine daren farko wanda ba zan manta shi a rayuwata ba, kuma wallahi in baka yi sa'a ba wannan daren shine na mutuwarka. Picking. Action.
Ummi, ko kin manta wannan shi daren mu na farko, daren da za mu raya shi da soyayya, daren da zai zamo tarihi a gare mu, daren da zai zamo sanadiyyar warwarewar dukkan matsalolin mu? Ummi, shekara nawa muna tanadin wannan daren? Ummi, ya zaki mun haka? Dan Allah ki tausaya mu.
Wannan shine daren farko wanda zai kasance mafi muni a rayuwarka. Wannan shine daren da za ka yi baƙin ciki da nadama. Ka tafi, ba na son ganin ka, ba na so.
Ba wai ba kya so ki sauwaƙe miki ko ka gaya min abin da kake buƙata a gare ni na baka, ka sake ni, ka sauwaƙe min.
In baka ba zai zamo daren ajalin ka ko?
Shine. Picking. Action.
Ummi, ya ke ga wannan magana, ya zaki ce ba kya so na, Ummi?
So nake ka sauwaƙe min ko kuma ka faɗa min me zan baka don saboda ka sauwaƙe min ka rabu da ni.
Wannan dare kana kiran shi daren farin ciki, ni dare ne mafi muni a rayuwata. Na tsane ka, na tsane ka, ban san ka. Picking.
Eh, bari ya dan da Allah ku dan yi shiru. Yau mai mu je mu ƙara shi wannan salan da Allah ya ƙara shi wannan.
Wannan dare.
Eh.
Mu je shi ne dare mafi muni a rayuwa, ka sauke yawan na tsanne ka, in ba ka ba kashe. Rolling.
Action.
Wannan dare shine mafi muni a rayuwarka.
Ba rayuwarka ba, har a gurinki wannan dare shine mafi muni dare a rayuwata, kuma wannan dare shine mafi muni a rayuwarka. Don haka ina roƙonka da ka sauwaƙe mu.
Mu je mu ƙara shi da Allah, mu ƙara shi wannan saboda tana ɗauke da musa tsari.
Kuka na idanu.
Eh.
Hawaye na za su kare.
A gaskiya kin yi ƙoƙari.
Kin yi ƙoƙari wallahi, tana da emotion, yes.
Ko emotion.
Wannan dare.
Mu je ki Da Allah ku shiru.
Silent dan Allah.
Sharp sharp, mu je, rolling.
Wannan dare shine mafi muni a rayuwata. Kuma wannan dare shine mafi muni a rayuwarka.
Don haka ina roƙon ka sauwaƙe min igiyar aure na a wannan dare.
Don haka ina roƙonka ka sauwaƙe min giya aure na a cikin wannan dare.
Ummi, wai me yake damun ki ne? Da gaske ba kya sona? Da gaske kina son in sake ki?
Sai dai mu cajin ya ƙare.
Aha. Rolling. Eh, kana ga yayi? Action. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wait. Ka riƙe hoton nan, ba na son hoton nan ya rawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki yi haƙuri yar uwata akan abin da na zo in gaya miki. Duk da cewa na san abin ba zai miki daɗi ba.
Duk da na san cewa abin ba zai miki daɗi ba.
Amma hakan shi ya fi zama alkhairi a gare ki.
Amma hakan shi ya fi zama alkhairi a gare ki.
Na samu labarin cewa wannan mijin da kika aura ba son ki yake tsakani da Allah ba.
Na samu labarin wannan mijin da kika aura ba son ki yake tsakani da Allah ba.
Ya aure ki domin biyan buƙatarsa ne.
Ya aure ki domin biyan buƙatarsa ne.
Kuma na samu labari daga bakin amininsa.
Kuma na samu labari daga bakin amininsa.
Kuma sai da na tabbatar da wannan zance sannan na gaya miki.
Kuma sai da na tabbatar da wannan zance sannan na faɗa miki.
Sannan wannan gida da kike ganinsa ya karɓi hayarsa sati 2.
Sannan wannan gida da kike ganinsa ya karɓi hayar shi sati 2.
Sai ki dafa ta, ki yi haƙuri da wannan abin da kika ji na abu na faɗa ba ne domin mutuwar aurenki.
Ki yi haƙuri da wannan abin da kika ji na faɗa, ban faɗa ba ne domin mutuwar aurenki.
Me yake faruwa da ni? Kin tabbata abin da kika faɗa min gaskiya ne?
Na tabbatar da gaskiya ne, shi yasa ma na faɗa miki.
Yanzu Abdul, duk Soyayyar da yake nuna min da kuma irin yadda yake nuna ya damu da ni, ashe na ƙarya ne.
Yanzu Abdul, duk soyayyar da yake nuna min da ƙaunar da yake nuna min, ashe ƙarya yake.
Zai tabbatar da daren farko wanda bai taɓa gani.
Dan Allah waye ku shiru.
Salisu kuma da shiru.
Ƙara inji yana shigowa.
Tura ƙofar sosai. Zai tabbatar da daren farko mafi muni a gare shi.
Zai tabbatar da daren farko mafi muni a gare shi.
Kuma na gode da sanar da ni da kika yi tun kafin wani alaƙa aure ya shiga tsakaninmu da shi.
Kuma na gode da sanar da ni da kika yi tun kafin wani alaƙar aure ya shiga tsakanina da shi.
Sai ki ƙoƙarin tashi, sai ki yunƙurin faɗuwa za ta tare ki. Yawa.
Mu ɗau shigar su ɗin nan ka san ka ga mu samu. Ku zo sai ku
Dawo, ku dawo, shiga.
Da tashin da miƙewar taku.
Ok, yanzu ba kawai shigowa za su yi. Ok, zan bi su ne? Ba su kawo.
Rolling. Action.
Uhum. Yayi.
Ai ban ma san sunan layin wani. Ok, Farawa layin ɗan shi'a.
Babban layi.
Hello? Ka ce Farawa layin ɗan shi'a babban layi. Haka. Farawa layin ɗan shi'a babban layi. Ba ka ji na? Farawa layin ɗan shi'a babban layi. To nan za ka shigo. Eh. Kan layin ne, kan layin ne gaba kaɗan. Eh.
Rolling.
Ni na gane dalilin da ya saka yake nema ya ɗaga maka hankali.
Ai akan 2,500 ɗin da ya ara min ne. Kawai ina ga yake ta mun fara ɗin.
Amma ka ɗauka da taka.
Ai akan tuka ɗin da ya ba da ni gudunmuwa, ina ga shi yasa ke tada hankali, amma insha Allah zuwa jibi zan wannan.
2,500? Yanzu a matsayinka na abokina wanda aka ɗauki amanarka aka danka mu, kar ka manta ba mahaifinka ne ya ɗauke ni ya danka mun kai amana, saboda ni ba sabon shiga ba ne ya aure, mata na ɗaya ɗaya ɗaya, mata na biyu. Ya ce tun da ni ne aure na san me a cikin aure, ya danka mun amanarka na kula da kai. In ban kula da kai na gaya ma gaskiya ba, ai na ci amana.
Aka maka Allah, ka faɗi gaskiya, mun gode, sai an jima Allah mu.
Kaga abokina.
A sai Allah ka ji.
Daren farko.
One one shot ya yi.
Tsaya kawai.
Ka ban dialogue mai kyau amma kuma ka zo.
Tsaya ne a mai fiko.
Kawai kana gurin kawai ya daura ko da
Dawo kawai ci.
Zauna, zauna, ka maimaita mana kawai.
Ya rage mai ne.
Wannan kwarzon.
Mu je dai.
Wanda masu leƙa wani.
Tun daga farko koko.
Pikin a daren farko, lissafa mana daren farkon. Wallahi dialogue din da ke yayi ya hau, har na gan shi ma a trailer ne. Pikin, action.
Kaga daren farkon nan zai zama babban daren farkon da ba.
Daren farkon nan.
Bari ya karasa, yana ƙara kai magana sai ta je ƙarshe. Kaga daren farkon nan zai zama to kaza a gare ni, kawai sai ka faɗo.
Rolling.
Action.
Kaga daren farkon nan zai zama babban daren farkon da ba a taɓa yin irin shi ba a tarihin rayuwar nan.
Ko kuma ya zama babban daren farkon ɓacin ranka a rayuwar ta duniya. Dalili kun so barka faɗa Allah. Ƙudurin duk bayanan da kuke yi, duk na saurari ku, duk na ji. Daren farko na aure, in ka biyo ta farkin aure, ka biyo ta sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi zai zama ma daren ka na farko wanda baka taɓa samun farin ciki da annashuwa irin sa ba.
Haka makallahu.
Daren farkon nan shine Allah yake yayi ma duk wani laifukan ka da ka aikata a baya. Daren farkon nan na wannan rana da aka kawo ka da ka bi farkin auren, shine daren da Allah subhanahu wata'ala zai buɗe ma sabon littafi wanda komai kai Allah zai rubuta ma lada.
Daren farko nan da kake magana shine a lokacin Allah Ubangiji kuma ya ƙara buɗa maka hanyoyinka na alkhairi. Daren farkon nan shine wanda Allah Ubangiji subhanahu ta'ala duk abin da ka roƙe shi da kai da matarka a lokacin.
Fatiha. Aka maka Allah malam Ustaz. Ni fa ko na gano fa duk akan tufa ɗin da ya kashe a bikin da yake ta wannan abu. Insha Allah bayan auren nan zuwa jibi zan biya ka dan Allah mun gode Mun gode da gudunmawar da ka ba.
Da ya fi alkhairi.
Hajiya, wai don Allah me aka mayar da wannan?
Ko daren farkon da ba taɓa yin irin shi ba a duniya. Kaga daren farko na zai zama daren farkon da zan kasance cikin farin ciki da jin daɗi da annashuwa. Kaga wannan daren farkon zai zama rana ce ta musamman. Na rantse da Allah dan sai na baje-baje da amaryar nan. Kaga daren farkon nan? Sai ya zama ƙasar gumin daren farko.
Daren farkon nan ba zai muku komai ba face da ɓacin rai.
To yanzu ya za ka yi kamar musu?
Haba, babanta ai ya mata akwatuna guda biyu.
Inna lillahi.
To ai shine na gaya maka ai bayan auren da sati ɗaya zan ɗan shirya fita ƙarya sai in ce an sace akwatunan sai a siyar kuma na san sai sun wuce 60,000 ba.
Sai da su Kai. Mutum ya kasu kuɗi da yawa.
Yanzu ba ƙarfe 4 na yamma ba da kusa da ran nan yi. Saboda ai lokacin ne za a samu target da Allah kawai a magana ka san yadda za ka kaɗa su.
Wallahi.
Ka san fa daga mu sai 700 kuma ka san kawai a magana cewa sai kuɗin siyan baki 10,000 kuɗin kaza kuɗin kaza.
Sai kuɗin siyan baki.
Na rantse da
Ni na san yadda na da su in na ɗebe su ɗaki na rage su. Wallahi wallahi ɗaki na rage.
Na ga akwai ɗan hannu a ciki.
Eh, wannan yarinyar wata ta ɗan saka eyelashes.
Wallahi tallahi
Ni na rasa yarinyar nan ko ina nake mata kallon sani. Dama ƙawarta ce ko ta wani?
A ni dai yau na fara ganin Kawai ki ɗan hannu amma ke sai ki dinga wani abu.
Da ganin yarinyar ne ɗan kwalta ce. Ita matar ka na kasa gane ta kamar bata waye ba kamar ta waye.
Kai daren farkon nan ko zai zama babban daren farkon da ba taɓa yin irin shi ba a tarihin duniya. Kaga wannan daren farkon nawa na yau? Na rantse da Allah sai na kafa ɗimbin tarihi.
To fa.
A daren farkon nan ko sai na kwana ina kan network.
Waye ke ƙarar waye waye?
Ku kashe mun kusa.